Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki ya sake ba mu dama mun haɗu a wannan wuri mai albarka, masallacin gidan marigayi Shehu Awak, Allah ji kansa da gafara, domin ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma da tafsirinsa na wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muke 20 daidai a cikin wannan wata mai albarka, wanda yake cikin na shekara 1447 bayan hijira. Muna fata Allah ya karɓa mana abin da muka yi a baya, kuma ba mu damar yin abin kirki a gaba, kuma ya zama karɓaɓɓe ne a gare shi. Kun san daga yau ne za a cika ƙarshen kwana 10 na tsakiya. Daga gobe kuma za a fara kwana 10 na ƙarshe. Daren yau idan Allah ya kai mu shine farkon daidaikun kwana 10 na ƙarshen. Daga nan ne ake so mutum ya ƙara ninninka ƙoƙarin da ya yi a baya, ya zama na yanzu zai fi abin da ya yi a baya yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam in an shiga cikin waɗannan kwanaki, komai nasa yana komawa zallar ibada. Haka yake kwana ba zai bacci ba duka dare. Sannan kuma yana tayar da iyalansa ya ce su ma su tashi su yi ibada. Shi ne ma'anar hadisin "Idza dakhala al-ashru shadda al-mizara wa ayqadha ahlahu wa ahya layla." To muna fata Allah ya ba mu dama mu yi abin da zai zama mana mai amfani. Ku mata kuna da damammaki da yawa. Kuna da damar da za ku iya zuwa sallar tahajjud a masallaci. Kuna da damar da za ku iya haɗa sallolin ku a cikin gida tare da ku sa wani ya zama muku liman ku a gida cikin 'ya'yanku ko 'yan uwa ko maƙota. Sannan kuma kuna da dama, yawa. Sannan kuma kuna da dama, bismillah, bismillah, bismillah. Sannan kuma kuna da dama da za ku yi, kuna da dama da za ku a tsakanin ku akwai mace alarammiya da ja ku, kamar yadda kuma kuna da dama da ke za ki iya kayanki a gida. Duk wannan damammaki ne da kuke da shi. Sannan kuma kowa tana da wannan dama, har wanda ba ta da tsarki za ki iya tashi ki ta tasbihi, ki karanta abin da ya sauka na Qur'ani wanda kika haddace, sannan kuma ki ta yin addu'o'i. Ita ladar sallah ma ba za a hana ku ba, saboda duk wanda ya saba yin wani aiki sai zama na wata lalura da shari'a ita ce ta maida lalurar ta zama uzuri, sai bai yi wannan aikin ba, to Allah Maɗaukakin sarki zai ba shi ladarsa kamar ya yi ne, ta yadda inda ba don wannan uzurin ba dama zai yi. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala. Saboda haka ku tashi kuma ku yi ƙoƙarin ku da abin da za ku iya, ku addu'o'i, ku azkar, karanta Alƙur'ani, sannan kuma ku nemi wannan falala a wurin Allah. Idan ana tsammanin dare ya zama cikin daren Lailatul Qadri, to za ku iya ke ma ki ta yin addu'o'i, ki ta yin azkar. In kika yi bacci gaba ɗaya a daren ya tafi, to ba ki samu komai ba. Amma in kika tashi kika yi wani abu, to zai zama sallah ce kaɗai abin da ba za ki yi ba, to ba kuma za ki ɗauki Ƙur'ani ba. To amma gwargwadon abin da kika yi, gwargwadon abin da za a ninka miki shi, kuma da yardar Allah ke ma zai zama kin samu Lailatul Qadr. Muna fata Allah ya ba mu dama da za mu yi abin kirki kuma ya zama mai amfani a gare mu. Dan abin da ya rage mana a karatu Bayani ne na ƙarshe akan arru'a, shine mafarkai, wanda mun yi bayani akan nau'ukansa da kuma asalinsa da kuma hukunce-hukuncensa. Abin da ya rage na ƙarshe mu yi magana shine yadda fassara mafarki take, domin la'akari da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna kamar rayuwar Annabi Yusuf gaba ɗayanta mafarki ce aka fassara ta. Tunda tun yana ɗan ƙarami ya yi wannan mafarki, amma kuma ya zama da wannan mafarkin ne kaga abin da duk ya gani yana yaranta shi ya zo ya tabbata bayan ya girma. Sannan mafarkin nan da babansa ya gaskata, shi ya sa yake da fiƙa cewa duk da an nuna masa kamar ɗansa ya mutu, amma shi bai yarda ba. Duk abin da aka gaya masa akan yaron kawai cewa yake yi, bal sawwalat lakum anfusukum amra. Fa sabrun jamil, zan yi haƙuri har zuwa lokacin da Allah zai kawo. Asallahu an ya'tiyani bihim jami'an, duk za su dawo, saboda abin da na gani ba ƙarya ba ne. Wannan da kuke ce mun sun mutu ko ba sa nan, to ai ya rage daga cikin adadin guda 12 da na sani, 11 suna sujada, ɗaya kuma ana yi masa sujada. To ai dole sai na ga wannan, tunda ban gani ba ko na tabbatar, to baya da za a ce sun mutu. Sannan kuma yana jira ya ga maganarsa ta wa kazalika yajtabika rabbuka, bai gani ba.
Wannan Sosai yake wuta a cikin.
Yana jira ya ga wa yutimma ni'matahu alayka kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahim wa Ishaq. To wannan ya nuna yadda mafarki yake da tasiri, wanda har ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kashi 1 ne cikin 46 na annabta, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce annabta ta ƙare, abin da ya rage shine ar-ru'yar sadiqa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan zamani yayi nisa ta yadda ɗan ƙarshen zamani, ɗan zamunan mu kenan, ya ce to mafarki mai kyau na gaskiya zai fi yawa a zamanin mu sama da baya, saboda ba mu dogara da annabta ba tun da ta ƙare, kuma ba za a sake zuwa da wani wahayi ba, wanda aka yi a baya ya isa. Duk wani abu sabo inda zai zo, tunda ba za a samu wahayi ba, sai dai Allah ya rinka nuna wa mutane ta hanyar mafarkai. Kuma wannan mafarkin na gaskiya yana iya zuwa daga wurin mutumin kirki, yana iya zuwa daga wurin wanda ba ma na kirki ba. To amma galibi wanda ba na kirki ba ba zai ga abun kirki ba, amma yana iya zama da gaske, yana iya zama kafiri ma ya yi mafarki kuma ya zama gaskiya ne. Wa qala al-maliku inni ara saɓa baqaratin siman. Kaga wannan sarkin ai ba musulmi ba ne. Sannan waɗannan mutane guda biyu da suke zaune da Annabi Yusuf yayi mafarki, ai suka yi mafarki yake fassara musu, su ma ai ba musulmi ba ne a lokacin. Shi yasa yake ce musu, ya sahibai sijni a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu wahidul qahhar. Wannan duka ya nuna cewa kowa yana iya mafarki, amma galibin mafarki na gaskiya yana zuwa ne daga wurin mutum mai gaskiya. Sannan galibin mafarki da zai iya zama har ya amfanar da wanda ya yi, har ya amfanar da waɗansu, yana da alaƙa da shi wanda ya mafarki, da gaskiyarsa da nagartarsa tana tasiri a kan, wato, tana tasiri a kan mafarkinsa. Asdaqun nasi asdaquhum ru'ya, wanda ya fi kowa gaskiya a cikin mutane to ya fi yin mafarki na gaskiya. Tun da mun riga mun gama bayani akan mafarki da sauransu, yanzu maganar da za mu yi akan fassarar mafarki. Ku lura da kyau, Annabi Yusuf ya ce ya ga taurari guda 11, ya ga rana da wata suna masa sujada.
Wannan kawai shine mafarki. Sai baban ya ce masa, wannan mafarki naka babban al'amari ne, ya ƙunshi abubuwa guda uku. Ya ƙunshi cewa Allah zai zaɓe ka, wa kadhalika, yadda ka ga hakan nan haka zai tabbata, za ka ga Allah zai zaɓe ka. Shi Annabi Yusuf baya cikin waɗannan abubuwan da ya gani, shi baya cikin taurarin, baya cikin rana da wata, wannan waɗansu ne, shi wa shi ake yi. Da wanda cewa Allah zai zaɓe ka, za ka zama daban. Yanzu dukkan su waɗannan kai suke kallo, kai kuma ka haɗa su duka kana ganin su, don haka ya tafi ka rabbuka, alama ce cewa Allah zai zaɓe ka. Wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith. Da rana da wata da taurari dukansu masu haske ne, suna haska wasu bayan sun haska kansu. Haka wannan hasken ya nuna cewa za ka zo kana haska wa mutane, kana fassara musu abin da suka gani a cikin duhu. In za a yi bacci rufe ido ake yi, kuma galibin wanda zai bacci kashe wuta yake yi. Don haka duhu ne kan duhu, amma sai ga abu, kai kuma sai ka haska, sai ka gaya masa. To wannan shi yake nuna alamar cewa za ka zo kana fassara mafarki, tunda duk abu masu haske ka gani. Sannan kuma wa yutimmu ni'matahu alayka, Allah zai cika ni'imarsa a kanka, kama atammaha ala abawayk. A ga mutum ya kai ga har sujada ana masa, to ai ƙarshen ni'ima ke. Inda ya bawa ne a ce har an zo ana masa sujada, ana girmama shi irin haka, ai ba abin da bawa zai kai na ƙololuwa da ya wuce wannan. Don haka ɗaukaka za ka samu da Allah zai cika ni'ima irin yadda ya cika wa kakanninka, kai ma Allah zai cika maka wannan. To ina so ku taya ni nazari ne. Yanzu me alaƙa tsakanin taurari da mutane? Da a ce ya ga mutane sun masa, sai a ce ‘yan uwanka ne, ko ya ga ‘yan uwan da kansu ya ce na ganka da kai da mama da ‘yan uwana duk kuna mun sujada, ai a fili yake ko? To amma sai ga waɗannan, wannan shi zai nuna maka cewa fassarar mafarki ba ƙaramin aiki ba ne. Ba kowa ba ne yake iya fassarar mafarki. Fassarar mafarki wani ilimi ne da Allah yake bayar da shi a matsayin baiwa, ƙari akan sauran ilimin addini. Ba duk mai ilimin addini ba ne yake iya fassarar mafarki. Wanda bai da ilimin addini kan ma kwata-kwata bai da rabo a ciki, saboda galibi ta'abir ana alaƙanta shi ne da waɗansu rumus waɗanda suka shafi Alƙur'ani da sunna da kuma abubuwa na ilimi. Shi yasa ake samun mutane waɗanda suke koyon fassarar mafarki a al'adance, waɗanda ba malaman addini ba. Akwai ilimin koyon fassarar mafarki da ake yin sa a conventional education. Misrawa sun saba da wannan a cikin civilization ɗinsu, yadda ake koya wa mutane, kashe wannan, yadda ake koya wa mutane alamomi da za su iya sa in ka ga an yi mafarki kaza, to zai zama kaza. To amma galibi wannan ba lallai ba ne yake zama dole. Kamar yanzu a baka symbol, sai a ce duk wanda ya ga ya mafarkin dutse, to dutse alamar kaza ne. Wanda ya mafarkin bishiya, bishiya tana nufin kaza, ruwa, ruwa yana nufin kaza. Ba dole ba ne ya zama wannan ka'ida ce mai bariya. Abin da yasa nake faɗa shine waɗanda suke fitowa a screen ko a talabijin sai su riƙa yi wa mutane fassarar mafarki, sai mutane su riƙa turawa a fassara mun kaza. Ku kiyaye wannan. Kuna fahimta ko? Ka fi damuwa da a fassara maka hukunce-hukuncen addini sama da ka damu da a fassara maka mafarki. Ka fi damuwa da menene hukuncin kaza, abu kaza da na yi daidai ne ba daidai ba ne, ya kamata ya zama shi ya fi damunka. Saboda ka yi mafarki, Ko kin yi mafarki ko ɗanki ta yi mafarki, ki ce dole sai an fassara, saboda karkaje yan one chance su je su shigar da kai a cikin wani bala'i. Ka yi mafarkin wani abu alheri ne, su je su dulmuya ka, su kuma maka mummunan fassara. Ka yi mafarkin wani abu ba alheri ba ne, su je su nuna maka alheri. Kamar da muka faɗa a baya, idan ka yi mafarki kawai ka tashi ka yi addu'a akan Allah ya sa ya zama alheri, ta yadda in alherin ne sai Allah ya tabbatar da shi, in ba alheri ba ne to Allah yana iya canza maka shi. Saboda in babu wannan, in Allah ba zai canza ba, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce a yi addu'a idan ka gani ba. Addu'a kuma tana tasiri akan canza kaddara ma balantana mafarki. To idan mutum, to waɗannan alamomi da ake iya gane su, kamar yadda ake ijtihadi ne na fiqh. Yanzu kika samu malam kika tambaye shi cewa ni da mijina, mijina ya gaya mun kalma kaza, ya ce ki tafi gidanku, daga yau ba ni ba ki. Malam sai fassara da cewa wannan abin saki ne, tunda ya ce ba ni ba ki, ya riga zama saki. Kika tambayi wani malami sai ce a'a ba saki ba ne. Sai an tambaye shi me yake nufi, saboda ya ce daga yau ba ni ba ki, ba ni ba ki a ne a aure, ba ni ba ki a ne a zama a nan gidan, ba ni ba ki a ne a rigimar da ta haɗa mu. Don haka a tambaye shi. Kun ga fiƙihu ne, kowa zai iya ce shi ga abin da ya ɗauka, wannan kuma zai iya ce ga abin da ya ɗauka. To kamar haka ne mafarki ma, kuma wannan daidai ya yi, wancan ma daidai, ɗaya ya fi yin daidai, amma gwargwadon yadda wato ta'awili ko fassara za ta iya zama a kai shi. Don haka haka mafarki ma, kana iya mafarki ɗaya sai a maka fassara guda biyu ko uku. Kar ku ɗauka an yi fassarar mafarki ya zama jazaman dole haka ne. Mafarki wanda annabawa suka yi kuma annabawa suka fassara shine na tabbas. Shi mafarkin babu kuskure a ciki, fassara ma ba kuskure a ciki, saboda su Allah ne yake guiding ɗinsu ne za su faɗa kuma ya za su yi. Amma mu sauran mutane kana iya a yi fassarar mafarki kuma zama ba haka ba. Kuma komin girman mutum yana iya kuskure a wajen fassarar mafarki, komin iliminsa, in dai ba annabi ba ne. Su ma annabawa, saboda Allah ya sa su zama ma'asumai ne, duk abin da za su faɗa ko za su yi Allah zai tsare su kar su yi ba daidai ba. Amma duk mutumin da ba haka ba zai iya fassara mafarki ya zama ba daidai ba ne. Don haka duk wannan ina faɗa matsayin matashiya ne, kar ku riƙa matsawa akan cewa dole sai an fassara muku mafarki. Ga ɗan wasu kaɗan daga cikin fa'idoji akan maganar fassara mafarki daga cikin Sharhu Sunna na al-Imam al-Baghawi da kuma wasu daga cikin abin da Ibn Hajar ya faɗa a Fathul Bari da kuma Imam Nawawi, duka a ƙarƙashin hadisan da suke magana da muka karanta a baya na maganar mafarki. Shi fasarar mafarki asali ya halatta ne, amma ba dole ba ne. Don haka ana iya tambayan ka ka ki fassarawa, amma bai halatta a tambaye ka hukuncin alwala da sallah ka ce kai shiru ba, kuma ko ka sani ka ce baka sani ba, bai halatta ba, dole sai ka faɗa. Amma in mafarki ne kana iya shiru a buka ka ki faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga misali daga gare shi. Mutane suka yi mafarki sai su zo su zauna, sai ce kowa ya faɗi mafarkin da ya sai ya fassara musu. To wani lokaci kuma yana koya wa waɗansu na musamman yadda za su fassara, kamar Abubakar. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan damar, kuma ya fi kowa in bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam iya fassara mafarki. Misali shine hadisin cikin Sahih Muslim wanda Abdullahi ibn Abbas ya rawaito. Ana zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar radiyallahu anhu, sai wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi, na yi mafarki jiya, na ga ana yayyafin zuma da kitse. Sai daga mutane sun sa hannunsu suna tattara zuma tana diga, kitse yana diga.
Wani ya samu da yawa, wani ya samu kaɗan. Ya ce sannan daga wata igiya ta zo daga sama, sai daga ka riƙe igiyar sai ta yi sama da kai. Sai wani mutum ma ya riƙe bayanka sai ta yi sama da shi. Sai wani ma ya riƙe ta yi sama da shi. Sai mutum na uku da ya zo ya riƙe ta fara yin sama da shi, sai igiyar ta tsinke, ya faɗo. Daga baya sai ta sake zuwa, sai sake ɗauka, sai ya tafi shi. Kuna fahimta? Sai Abubakar ya ce, ya Rasulallah, ka bar ni in gwada mana fassara, in daidai ne sai ka ce mun daidai, in ba daidai ba ne sai ka ce ba daidai ba. Sai ce to ka gwada. Sai ce sama ɗin nan da ka gani tana ta zubo da abu, addinin musulunci ne. Ya ce zuman nan da ka gani shine zaƙin da addini yake da shi. Kitsen nan da ka gani shine taushi da addinin musulunci yana da sauƙi, saboda yadda kitse yake da laushi da sauƙi a cikin dukan nama. Yadda kaga mutane suna ta ɗibawa shine wani zai samu ya ɗebi rabonsa da yawa addini, wani ya samu kaɗan. Ce wannan ɗigo wanda yake yi ɗin, kamar yadda Alƙur'ani ne yake sauka akan mutane, so wani zai samu ya ɗebi ƙur'ani da fahimtarsa da yawa, wani ya samu kaɗan. Ya ce sannan igiyar da ka gani kuma, igiyar da aka gani kuma igiyar ƙarfin addini ne da zai ɗaukaka mutum har zuwa wurin Allah. Sai ce kai ka kama ka tafi, sannan wani mutum a biyo a bayanka zai zo, shi kuma ya kama, shi ma zai wuce, kuma ba zai samu matsala ba. Wani kuma zai biyo bayan, shi ma zai wuce, ba zai samu matsala ba. Ya ce amma wani zai biyo bayan wancan ɗin, shi kuma ya zo tafiya zai samu matsala a ƙarshe, sai ta tsinke da shi, amma dai daga baya shi ma zai wuce. Kuna fahimta? Sai ce ya Rasulallah, asabtu am akhtatu, na ci ko na faɗi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asabta ba'dan wa akhta'ta ba'dan. Ya ce ka ci wani, ka faɗi wani. Sai ce ya Rasulallah, fa wallahi la tuhaddithanni man ladhi akhta'tu. Na rantse da Allah ya Rasulallah, na maka rantsuwa sai ka ga mun ina ne inda na faɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuqsim, kar ka rantse, ba zan faɗa ba. Sai ya ki faɗa. Saboda in aka ce za a ƙara bayani, Abubakar ya ci a wajen wannan a fili yake, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, Abubakar ya wuce, Umar ya wuce, Usman da ya zo shi ma ya wuce, amma sai da ya sha wahala. Wannan ya yi daidai da abin da ya faru da su lokacin da suka tsaya a lokacin da suka haɗu a bakin rijiyar nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce haka za mu tashi a ranar kiyama, kuma ya ce duk wanda ya ce a ce ya shigo sai ya ce wa bashiru bil janna. Amma da aka zo kan Usman sai ya ce wa bashiru bil jannati ala balwa tusibu, ka ce shi ma zai je aljanna amma zai wahala, zai samu jarabawa. Sai Usman ya ce Allahu musta'an. Sa'an nan kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama Umar ya ce masa yayi mafarki, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jan ruwa, sai wani ya karɓa da rauni, sai wani ya karɓa da ƙarfi. Ai Annabi da sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi mafarki, sai fassara da cewa ni ne, sai Abubakar, sai Umar. Kaga Umar cikin ƙarfi zai ja, amma Uthman a ƙarshe shi kuma zai sha wahala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa kiran Usman ya masa raɗa, yake cewa da shi akwai musibar da za ta same ka, ka yi haƙuri, za ka je ka samu ina jiran ka. To shi yasa ranar da aka zo kashe shi ya fasara waccan magana da cewa yanzu lokacin yayi, don haka ya ce zai yi haƙuri. Shi yasa tun a farko ya ce Allahu musta'an. Ya hana sojoji da jami'an tsaro masu rufe, masu kiyaye gidansa, ya ce duk wanda ya zo kar ku hana shi, saboda kar a yaƙi, kar a zubar da jinin kowa a kai. Kuma ya ƙi ya gudu, saboda ya gane wannan maganar sai ta zama gaskiya.
Haka sai zauna abinsa yana karatun Alkur'ani da yamma, kuma yana da azumi a bakinsa, har suka zo suka sare shi, har suka kashe shi, bai motsa a wurin ba. Shi yasa ya tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Kai haƙuri." To wannan wahalar da ya sha, don ya sha wahalar gwamnati, duk da cewa ya fi kowa daɗewa a cikinsu a shekaru na mulki, to amma ya sha wahala, kuma a ƙarshe sai da ya zama a sanadiyar hakan, a sanadiyar dalilin gwamnati da siyasa ya sa aka kashe shi, ba don dalilin addini ba. Umar saboda addini aka kashe shi, kaga wannan shahada ce. Shi kuma wannan a dalilin siyasa, shi ma dai shahada ce, amma ba irin ta Umar. To wannan shine zai nuna maka ashe idan har Abubakar zai iya yi kuskure, Annabi sai ce masa ka ci wani baka ci wani ba, to ba dole ba ne in wani ya fassara mafarki ka ce gaba ɗaya daidai ne. Kuna fahimta? Sannan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan faɗa ba, ashe ba dole ba ne fassara mafarki. Sai da ya rantsa ya ce a na tuƙi sun kar ka rantsa. Don haka ana iya tambayar ka idan abin kaga da gaske ya shafi mutum kuma zai jawo wata rigima, to kar ka faɗa, kana shiru ka, ko da kai ka gane. Shi yasa malamai da yawa irin su Imamu Malik suke kin ma fasara mafarki. Ya sani, amma ka tambaye sai ya ce Allah ya khair insha Allah, ya sa alheri, shi kenan ba zai fasara ba. Saboda wani in ka gaya masa za ta zama masa fitina. Don haka da wanda ya nuna mana fasarar mafarki ya halatta, amma bai zama dole ba. Sannan mun yi bayani a baya cewa mafarki ba baya zama hujja. Ballantana ka ce saboda kai da ka fasara ka gano abu kaza, don haka sai zama abun ya zama dole. Kamar yanzu mutum ya mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wani abu, ya ce mishi je ta yi na wuri ko wani nau'i irin na sallah. Kaga ya nuna sallah, amma sai baka wani irin nau'i irin wanda shi ba a san yana yi kuma bai faɗi cewa a yi ba, ko wani wuridi, ko ya baka ya ce maka za ka yi wani abu amma sai ka yi alwala sau bakwai. Kuna fahimta? Ko ya baka waɗansu abubuwa da za ka karanta waɗanda baka taɓa jin su ba, to irin waɗannan ba a hujja da su a cikin addini. Saboda duk abin da ya kamata ya zama hujja, Annabi ya riga ya gama faɗa sallallahu alaihi wasallam. Amma idan abin da dama akwai ne sai ya ƙarfafa maka gwiwa ce ka riƙa kaza, to wannan ya tabbata za ka iya. Ko abin da babu ne sai ce ka daina kaza, to wannan da gaske ne. Kuna fahimta? To amma ba a fassara mafarki ya zama ya tabbatar da hukunci na shari'a. Wanda na ba da misali, a ce wani ya yi mafarki cewa ya ga wata, ranar da ake duba wata, kaga ba zai tashi shi ya yi azumi ba kuma ya fassara cewa ai da gaske ne an ga wata, shi ya fara azumi kawai shi wa mutane su fara azumi. Mun yi muku bayani akan nau'ukan mafarki. Mafarki wani lokaci mutum yana yin ƙarya a mafarki, sai mutum ya mafarki sai zo ya ƙare mishi. Akwai haɗari sosai. Idan ma ka samu wanda zai fassara maka, to ka faɗi asalin gaskiya, kar ka ƙara, ka rage. Gara ka rage akan ka ƙara. Faɗar ka kuskure a ciki, wanda kake gaya masa ba dole ya iya ganewa ba, to zai iya fassara maka a kuskure kuma ta yiwu ya tabbata a haka. Kuma manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min afral fira an yura ainihi ma lam yura, an yura ainihi ma lam tara. Yana ɗaya daga cikin mafi munin ƙarya shine mutum ya faɗa ya gaya wa idonsa abin da idon bai gani ba, sai ya ce ai na ga mafarki kaza, na ga mafarki kaza. Hadisi ma cikin Sahih Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tahallama bi hulumin lam yarahu kulli fa an yaqida baina sha'iratayn wa lan yaf'al. Haka akwai wa'idi mai tsanani akan mutumin da zai zo ya ƙaryan mafarki alhali bai gani ba. To a ciki Nau'ukan mafarki a cikin tsarin yadda ake fassara mafarki, akwai hawa hawa hawa, kamar yadda Al-Imam Bagawi ya ce akwai fassarar mafarki da yake da alaƙa da Ƙur'ani, aka dogara da Ƙur'ani wajen fassarawa. Akwai fassarar mafarki da ya dogara da hadisi, akwai wanda ya dogara da karin magana, akwai wanda ya dogara da sunan mutumin da ya mafarkin, akwai wanda yake dogara da gari, akwai wanda yake dogara da yanayin da ake ciki. Wannan duk na faɗa ne saboda ku gane cewa harka ce fa ba mai sauƙi ba. Ya mafarki yake wanda zai dogara fassararsa da Alƙur'ani? Shi ne ka samu wata aya a cikin Alƙur'ani wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wani abu, sai mutum ya mafarki sai dace da wancan abu, to sai ka alaƙanta shi da yadda Allah ya faɗa. Kamar misali mafarkin igiya, to yana da alaƙa da alƙawari ne, tunda Allah ce wa atasimu bi hablillahi jami'a, alkawarin Allah da yake tsakaninku da shi. Kamar wanda ya mafarkin jirgin ruwa, to yana da alaƙa da tsira ne daga wani abin da zai sa mutane su mutu, shi ko mutum ya escape, saboda fa anjaynahu wa ashabas safina. Kamar mafarkin hankaka yana da alaƙa da wani mutum ne fasiki, saboda fa ba'atha Allahu ghuraban yab'athu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Wannan abin da ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi Adam yayi. Da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira abubuwa ya ce fasikai ne, ɗaya daga cikinsu sai ya ce hankaka da ɓera. Sannan kuma da yadda misali mutum ya mafarkin dutse, dutse a dunkule, to yana da alaƙa da bushewar zuciya. Sun makasar ƙulubukum min ba'da zalika fa hiya kal hijara. Mafarkin dutse ya fashe kuma alama ce ta tsoron Allah, shi kuma ba ke kashewar kishiyar da ra'aita khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Alamar dutse kuma ba fashewa ya ruje ba, daga ruwa yana fita a ciki, alama ce ta kamar ya ce wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, alama ce ta abin da ke da wahala amma dole sai an tatsi wani abun amfani a jikinsa. Wani abu da nake faɗa ba wai daga ke kin ga dutse sai ki ce abin da nake faɗa ba. Ina ba ku a misali da yadda malamai suke amfani da yaya ake fassara mafarki. Ba wai don na fassara muku mafarki ne daga kin ga dutse sai ki ce an ce dutse zuciyarki ta toshe, ba haka nake nufi ba. Ana yi kuma da misalin kamar karin magana, kamar yadda na ce. Mafarkin rami yana nuna alamar mugunta ne, ko za a maka ko kai za ka yi wa wani, saboda ana ce wanda ya gina ramin mugunta zai fada a ciki ko. Haka kuma ana fassara mafarki ta hanyar sunan mutum, sunan wanda ya mafarki. Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya ce mishi, wani mutum sunansa Rashid, an gane ko? A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Anas ya ce ni ne mafarki na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na mafarki na ganni na gan mu da kai a gidan Uqbatu ibn Rafi', sai aka kawo mana dabino, sai aka kawo mana dabino rubab na Ibn Tab. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wannan Mafarkin da kai ya nuna akwai ɗaukaka ta addini saboda sunan Ibnu Rafi', za ka rif'atun ne fi dini. Dabinon da kaga mun ci kuma na Ibnu Ta ya nuna cewa abubuwanmu za su yi daɗi a nan gaba na addini, saboda Ta sunansa sai tasiri akan mafarki, tunda har ya faɗi sunan. So in kai mafarki akan wani, sai har ka ji an gaya maka sunan, aka yi zance akan sunan, to yana da alaƙa da sunan, yana da alaƙa da mafarki ke. Wani lokaci kuma mafarki yakan zama kishiyar abin da ka gani ne. Shi yasa ba dole ba ne ya zama daga kaga shanu to shanu ne. Yanzu sarkin nan shanu ya gani, amma sai suka zama kuma ba magana shanu a cikin kwata-kwata. Shanu ya gani masu kiba, shanu kuma ramammu suna cin naman masu kiba. To sai fassara su da cewa shekaru ne waɗannan shanu, shekarun fari da shekarun samun arziki. Haka kuma wannan yara samari guda biyu da suka yi mafarki, ɗaya ya ce, "Na ganni ina matsar giya." Ɗayan kuma ya ce, "Na ganni ina ɗauke da kwando a sama wanda akwai burodi a ciki, gurasa, amma tsuntsaye kuma suna cin wannan gurasa." Kaga sai fassara da cewa wannan da kaga kana matsa giya ɗin nan, za ka koma ka ci gaba da asalin matsa giyar, dama aikinsa kenan. Sai ce za ka je ka koma, amma ahadu kuma fa yasqi rabbahu khamra. Wannan ya ce inni arani a'siru khamra. Kaga yadda ya faɗa haka ya gani, kuma yadda fassara take ita ce abin da ka gani. Amma wannan kuma sai ya ce na ga gurasa a sama, tsuntsaye suna ci. Sai ya ce masa kai kuma za a tsire ka ne, tsuntsaye za su ci naman kanka. Tsire ka za a yi a barka a wurin har tsuntsaye ungulu su zo kanka suna cakwaɗa naman kanka. Ɗayan ya ce ya fasa, shi bai mafarkin ba. Sai ce ai qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan. Ya ce ai an riga an gama. Sannan kuma ana fassara mafarki da mutumin da ya mafarkin. Ibn Sirin, ɗaya daga cikin shugabannin magabata cikin tabi'ai, yana cikin wanda suka shahara akan fassarar mafarki. Allah ya bashi wannan baiwa. Yana zaune a majalisi sai wani ya zo ya ce masa, "Na ga ina kiran sallah." Sai ce masa, "Za ka je hajji. Wa addin fil hajji wa addin fil nasi bil hajji." Ɗaya kuma ya ce masa, ɗaya kuma ya zo sai ya ce, "Na mafarki ina kiran sallah." Sai ce, "Za ka yi sata kuma za a kama ka. Fa adzana mu'adhdhinun ayyatuha al-iru innakum lasariqun." Kun gane magana? Duka kuma kiran sallah ne. Wannan kiran sallah a Alqur'ani akan aikin haji Annabi Ibrahim ya yi. Wannan kiran sallah Alqur'ani kiran sallah ne da ai wannan kuma kiran da aka yi ba kiran sallah ba ne, shela ake yi cewa wani ya yi sata. Don haka wannan da ka gani kai naka. Sai aka tambayi Ibn Sirin aka ce, ya mutum biyu sun yi mafarki iri ɗaya kuma ka fassara daban-daban? Sai ce alamun su, in ka ga alamun wannan mutumin kirki ne, hajji zai je, wannan kuma da gani ɓarawo ne. Shikenan. Saboda haka akwai fassarar da ba wai abin da aka ganin ba ne, mutumin da ya ganin ne zai sa a fassara. Duk ina ga muku wannan akabatu ne saboda ku gane cewa harkar fa babba ce. Akwai mafarkin da za a yi kuma wanda za ka ganin ba shi ba ne, ɗansa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin mafarki sai ga Abu Jahal yana masa mubaya, sai ya kwaɗaitu, bai gama fahimtar mafarkin ba, sai ya kwaɗaitu. Shine har ya yi addu'a ya ce, Allah ka ƙarfafa min musulunci da ko Abu Jahal ko Umar. Kuna fahimta? Sai Abu Jahal ya mutu bai musulunta ba, sai Umar ya musulunta. To shi kuma Ya ga Abu Jahal. To yanzu Abu Jahal ya mutu, sai zauna kawai ya shigo yana jira har sai da aka je aka yi Fathu Makka. Sai Ikrima Ibnu Abi Jahal sai zai masa mubaya a sai musulunta, sai ce huwa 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 hada, ashe wancan mafarkin ashe ɗansa ne ba shi bane. Sai da abun ya faru kafin ya gane fasara. Wani lokaci Allah zai nuna maka, amma ba dole bane ka gane sai abun ya faru. Lokacin da mahaifin Annabi Yusuf yake ce masa Allah zai ɗaukake ka, Allah zai maka kaza kaza, shi Annabi Yusuf bai gane ba. To ya ce masa kai ma daga baya Allah zai sa ka riƙa yi. To bai zo ya gano ba sai da baban da jatuwa da ƴan uwan suka faɗi wa kharru lahu sujada, sai ce wa qala ya abati hada ta'wilu ru'yaya min qabl. Yanzu kaga fassarar mafarki na ta tabbata, yanzu ne na gano. Shi a lokacin bai gano fassarar ba sai da abin ya faru. Baban kuma ya gano tun kafin abin ya faru, amma baban ya ce masa Allah zai ɗaukake ka ne, bai ce masa za mu maka sujada ba. Kuna fahimta? A taƙaice, har a yanzu mafarki na gaskiya yana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa yabqa ba'di min an-nubuwwati illa ru'ya salihah. Ba abin da zai rage na wani kaso na annabta da zan rage in na tafi ya tafi, sai dai mafarki na gaskiya. Shi yasa ya ce kashi 1 cikin 46 na annabta Allah ya sanya shi a cikin mafarki. Kamar yadda gaskiya take a cikin annabta, to haka gaskiya take a cikin mafarki, amma da wani kaso 1 cikin 46. Sannan kamar yadda duk abin da annabi ya faɗa za a yi kuma tabbas sai an yi, to haka mafarki shi ma galibin abin da aka nuna za a yi sai an yi, sawa'un an gane an fassara ko ba a gano ba, Allah da ya nuna kayansa. Sannan kamar yadda Allah wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, baya halaka mutane sai ya turo annabi. Haka kuma Allah baya yin abu haka kawai sai ya nuna alama. Shi ne wannan mala'ikan da aka sa da zai nuna wa mutum alamun wani abu. In Allah ya sa an gano a gano, in ba gano ba har ma mutumin ya mutu, har abun ya ƙare, amma dai shi Allah ya nuna alama. To wannan a taƙaice shi ne ɗan bayanin da na so in ƙara mana akan maganar mafarki. Abinda zan faɗa na ƙarshe shine a cikin wancan ayar, wa kadhalika yajtabika rabbuka, haka Allah madaukakin sarki zai zaɓe ka, yakhtaruka wa yastafika, shine ma'anan wa kadhalika yajtabika rabbuka. Allah zai zaɓe ka. Allah yana zaɓen wanda ya ga dama ne. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Shi yasa kar mu rinka yin hasada akan wani don Allah ya ga daman ya fifita shi, domin duk wanda kaga Allah ya fifita shi, Allah ne ya yi da kansa. Ba wanda yake samun ɗaukaka da kansa sai idan Allah ya ɗaukake shi. Faɗa da ɗaukakar wani kuma faɗa da Allah. Wa kadhalika yajtabika rabbuka. Don haka ke ma ki ɗauki wannan darasi. Idan kina ƙarƙashin wani mijinki, sai kika fahimci wata daga cikin mijinku ya fi son ta, ku kar ki ɗaga hankalinki. Allah ne ya ga dama haka kawai, Allah ne yake sawa. Ai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙuri'a suka yi sai Aisha ta ci ba, haka ne? Kuma ba wai saboda ta fi su yawan yi masa hidima da biyayya a wani lokaci a cikin hadisai sai ga ta fi kurakurai ma, amma wanda ta fi kowa biyayya da kaskantarwa da sauransu kamar na Sauda, wanda ba taɓa rawaito inda ba suka samu rigima ba, amma ita kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama har sai da ma ta ba da kyautar kwananta wa na Aisha. Kaga ta gano wa kadhalika yajtabika rabbuka. Wannan haƙurin da ta yi da yarda da ɗaukakar Aisha, sai ya zama ita kuma sai Allah ya sa za ta zama cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. Kamar yadda muka yi da ku a cikin Sara, Ta yi wa Annabi Ibrahim, ta ba shi kyautar Hajar, saboda ita Allah ya ba ta haihuwa. Sai ta haƙura ta bayar, kuma Allah ya ba ta haihuwar da Annabi Ibrahim. Daga baya ita kuma sakamakon wannan ita ma sai Allah ya zo ya ba ta, har sai da ita a nata albishir ɗin ma basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Galibi dai duk wanda ya ga wani yana da wani abu, rai yawanci baya son ya ga an ba wani abu. Haka ne ɗabi'a ce ta ɗan. Amma in ka gani ka yi haƙuri, akwai wani abin da kai kuma Allah yake nufin ka da shi. Ɗaukaka ba ta taruwa akan mutum ɗaya na duka ɓangare. In Allah ya ba wani, wani kuma sai Allah ya ba shi wani abu. Akwai abubuwan da a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha ba ta iya warware masa su, sai ya je wajen wata, kowa da irin nata. Ita dai kamar ta ya ce ya fi son ta, amma ya zalunci sauran, ya rage nauyi, ya rage haƙƙinsu, ba wannan. Haka ne Allah ya bata. Zaka akwai babin zalika fadlullahi yutihi man yasha. A cikin ƴaƴa, in kuna ƴaƴa a gidan wani, za ki iya gane alamar cewa kamar mamar ku ta fi son wanci, baban ku ya fi son wanci. Matuƙar ba zaluntar ki aka yi ba, kar ki wani ɗaga hankali. Amma za ka ji cewa kai ma kana so a ce kai ake so, wannan ba laifi ba ne. Amma ya sa ka yi wani sa'ayi da zai sa ka ce bari ka dusa shi hasken wancan, in dai har Allah ya sai ya ɗaga shi, to fa ko a ɗaga shi kana nan ka ji haushi, ko kuma a kau da kai a ɗaga shi. Amma Allah ce zai yi, wallahi sai ya yi. Da ya ce wa yu'allimuka min ta'wilil ahadith, suka ce akwai alaka tsakanin ijtiba da kuma at-ta'lim. Ɗaukaka in akwai ilimi a cikinta ta fi kowace ɗaukaka. Duk ɗaukakar da ba ilimi a cikinta, shi yasa ya ce yajtabika rabbuka kuma wa yu'allimuka. Saboda duk ɗaukaka idan ta mulki ce, in ta haɗu da jahilci sai zama shi. Duk arziki in ya haɗu da jahilci sai zama shi. Amma ilimi ko shi kaɗansa ya zauna, ɗaukaka ce. Shi yasa sai ka samu mutum bai da komi, bai da kowa, amma ilimi sai ya ɗaga shi. Lura da yadda Allah maɗaukakin sarki ke zaɓa abu yadda ya gada. Kuna sane da cewa mafi yawan waɗanda suka fi ilimi a cikin magabata, da yawa daga cikinsu wanda suka shahara, ba 'ya'yan kowa ba ne, kuma ba 'ya'yan malamai ba ne, kuma ba 'ya'yan waɗansu ba ne, kuma wanda aka sha wahala da shi akan yayin sai kaga ba zai yi ba. Abdullahi ibn Umar ai yana da 'ya'ya, akwai Salim da waɗansu. Allah ya ɗaukaka Salim, shine wanda ya zama cikinsu mai ilimi, amma sai zama sunan Nafi ya fi shahara sama da Salim. Nafi ɗin nan fa bawansa ne. Sauran 'ya'yan kama daina jin sunansu, duk 'ya'yan da Abdullahi bin Umar ya haifa ba ka jin sunansu sai Salim, amma shi ma kuma bawa ya zo ya danne shi. Kuna fahimta? Waɗanda ake ce musu alfuqaha sab'a, waɗannan fuqaha ɗin, wasu daga cikinsu mawali ne, shugabannin ilimi a cikin tabi'ai, Ata ibn Abi Rabah da Ikrima Maula ibn Abbas, duk waɗannan fa bayi ne. Ata bawa ne, Abdullahi ibn Abbas ya ‘yanta shi. Kuma abun mamaki ma gare shi shine shi yana da illa a jikinsa, yana da nakasa, yana da shan inna, kuma gurgu ne, kuma yana da wata matsala, hancinsa ya doɗe haka, irin bai da kyan ganin nan, sannan kuma baki ne, kuma in ka gan shi ɗan tsohon haka yake zama. Amma Ata ibn Abi Rabah, dan Allah ya girmama shi, sai da sarakuna suna zuwa har gida, kuma aka ce kar a sake amfani da wata fatawa a Makka sai fatawar Ata. Kuma tsohon bawa ne bakar fata, kuma wanda in ka gan shi za ka ga gara ka sun, amma saboda ilimin da Allah ya bashi. Sa'id ibn Jubair Sai zama shine mufti kuma babban malami na Iraki, shi ma tsohon bawa ne. Alƙurra'u sab'a da kuke ji, malaman ƙira'a na Ƙur'ani guda bakwai waɗanda ake jingina ƙira'a Alƙur'ani a cikin gare su, guda biyar daga cikin su duk bayu ne, guda biyu ne kaɗai, da Ibnu Amir Ashami da wani ɗaya daga cikinsu. Sauran dukkansu suna kai Almadani, Ibnu Kathir Almakki, su duk waɗannan dukkansu bayi ne. Haka ne a cikin al'aimatul arba'a, Abu Hanifa ba shine babban su ba, shi ma tsohon bawa ne. A cikin shugabannin hadisai, ina ce amirul mu'minin fi ilmin hadith Bukhari ne, kakanninsa bayi ne, babansa maula ne. Saboda haka ɗaukaka ita Allah yana iya ba da ita wanda ya ga dama. Ɗaukaka Allah yana iya ba da ita ga wanda ya ga dama. Saboda haka yajtabika rabbu, Allah zai ɗaukake ka, wa yu'allimu, kuma sai Allah ya baka ilimi, sai zama ka samu ɗaukaka ita kowace ɗaukaka. Saboda ya fara daga ƙasa ne, yajtabika rabbuka, Allah zai zaɓe ka, sai baka ilimi, ka hau sama da ƙarshe kuma sai wa yutimmu ni'matahu alayka, shi kuma shi ne cika matsayi na annabta, annabta ma mutum ya je kololuwa. Muna fata Allah Ubangiji ya ƙara mana ni'imarsa kuma ya sa mu gode masa akan ni'imominsa. Allah shiga ta malam, Allah ya kawo ka kuma ka zo a daidai. Za ka cika she mana sai mu rufe insha Allah. Kamar yadda kuma na sanar da ku, a ban sanar da ku ko? Yawa, na sanar da ku cewa insha Allah daga gobe za a ci gaba da karatun nan, amma Sheikh Umar Shehu Aliyu na'ibina shi zai zo ya ƙarasa sauran kwanakin da suka rage. Ranar Litinin mai zuwa Allah yadda za a rufe. Saboda haka ni daga yau Allah ya so zan yi muku sallama, sai Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Allah Ubangiji ya haɗa mu da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ladar abubuwan da muka yi na daidai, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Fadilatu Sheikh, bismillah.
To. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abin da na so in samu kenan wancan ranar da na zo, amma malam ya mun wayo, to shi yasa na ƙi shigowa da wuri. Ai na zo na tahowa sai na makale a cikin mota tukuna, sai ya zo ya fara sannan ne abin nan. Professor Mansur Isa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wuce gaba a rayuwa. Maganar da ya ta ɗaukaka ta ilimi, duk ya gama yawace yawacensa wasu gurare, amma abin da za ka kwatanta shi kansa, ilimi shi ya ɗaga shi. Ko da ya samu wasu abubuwa na rayuwa, a cikin ilimi ya samu. Ilimi shi ya ɗaga shi. Yana da ‘yan uwa suna da kyan ɗabi'a da duk abin da ba ka tsammani, amma da ya fi su ilimi sai Allah ya ɗaga shi. Saboda haka in Allah ya kyauta ta ilimi, shi Allah tabaraka wa ta'ala bai taɓa ajiye wani abu a gaban ilimi ba. Ko me? Idan mulki ya haɗu da ilimi, yakan yi kyau. Idan dukiya ta haɗu da ilimi, takan yi kyau. Idan ba a mutum ne masani ba, nagartar hadisi da aka tambayi Annabi Suleiman me yake so, mulki ko dukiya ko ilimi, sai Allah ya bashi ilimi. Ya ce yana son a bashi ilimi.
Da aka ba shi ilimi, sai Allah ya haɗo da sauran suka masa rakiya. A duniya gaba ɗaya babu waɗanda Allah ta'ala ya naɗa ya ce su suke zaune suke gadon kujerar annabta sai suwa? Sai malamai. Sai malamai. To saboda haka wanda ke gwada mana, duk mutumin da yake son nasara a rayuwarsa, to ya matsa da ilimi. Wallahi za ka sha gaban kowa, kowa yi za ka iya shan gabansa. Yau idan ɗan siyasa ne zai tara ku, nawa zai kashe? Amma kowace da kafanta ta zo, ga motocin ku nan kuka samu kuka taho, wata da kafa ta taho, wata keke NAPEP ta taho, kuma haka za a koma. Haka ne ko ba gaba? Wannan sai harkar ilimi. Ilimi ne kawai zai ce ku zo, jama'a su kawo hanya su taho ba tare da abu nan ba. Amma wani abu daban, to wanda zai tara wannan mutane sai ya yi hidima sosai sannan ya iya haɗa kansu. Wannan haka sai ilimi. Da ilimi Allah ya ce wa mala'iku su rusuna wa Annabi Adamu, amma ibada sun fi shi, yawan ibada sun fi shi, duk waɗannan sun fi shi, sun fi shi yawan sujada, sun fi shi ƙarfin jiki, sun fi shi ina ne, sun fi shi ina ne. Amma da ya ba da amsa, abin da ba su ba da amsa ba, Allah ce kowa ya ba da sujada. Saboda haka ilimi ba ƙaramin abu ne, ku dage ku damu da neman ilimi ƙwarai da gaske. Ba zan ƙara wani abu akan wayannan kalmomi, sai dai in yi fatan alkhairi wa shi Malam Mansur Isa da kuma kamar yadda na gaya muku wancan lokaci ya sake nanatawa a gabansa. Yana daga ciki kuma a gaba-gaba sosai, ina jin shi ɗaya ko biyu ina iya masa hawan ƙawara a koyaushe, kuma ba na jin shakka. Akwai waɗanda ya zama na za ka ji shakka saboda zai iya gwada ba ko a fuska, amma ban da Malam Mansur Isa Yelwa. Yana ina masa mu'amala na aboki kuma ɗa, shi kuma ya ƙi mun mu'amala na aboki, wallahi na baka bashi. Yawwa, tsakanina da mahaifinsa ni ƙani nake gurinsa. Akwai kyakkyawan alaƙa shekaru aru aru tsakanina da Malam Isa Yelwa. Dattijo ne, dattijo da ma'ana sosai na gaske. Allah ya ƙara masa lafiya mai albarka. To, Malam Mansur ya gaji wannan ɗabi'a tasa ta dattaku da girmama duk wanda yake da falala a kansa, da girmama duk wanda yake aboki ne ko kuma mai alaƙa da mahaifinsa. Kowa zai ba da wannan magana insha Allah. Na ƙarshe, yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya fifita shi a kai, istinbadi a cikin ayoyi. Istinbadi, fito da hukunce-hukunce da fawa'id na ayoyi. In kana son ka samu wannan, to lallai ka saurari tafsirinsa. Nakan bi shi a tafsiransa daban-daban, daban-daban. Idan wata aya ta carke mun, ko kuma na ga bayanin da zan akan ayar, na ji ni har yanzu ban gama gamsuwa ba tukuna, a ce kawai cikin minti 2 ko minti 3 na riga na gama da ayar na wuce. To yana daga cikin wanda nake komawa zuwa ga abubuwansa. To nakan samu abubuwa da yawan gaske. Wani lokacin sai ka tsaya kan aya ɗaya ka ɗauki dogon lokaci akan wannan. Wani lokaci da na zo nan gurin, na ji wasu sun yi complain cewa yana tsayawa, su kuma wannan abin da yake shine tafsirin. Sai a tsaya akan aya ɗaya a yi diri, a fito da ma'anonin. To wannan shine tadabburi kan ayoyi, kuma shine abin da Allah ya ce. Allah ya ce ya saukar da Qur'ani dan ayi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, sai kawo lamun ta'lili, li yadabbaru ayati, dan jama'a su tadabburin ayoyi. Yana koya muku wannan ɗabi'a na tadabburin ayoyi. Bayan yawan karatun, ko take da izu 2 a kullum, izu 2 a kullum, da kuma ki samu lokaci zalla na tadabburin ayoyi, kai kawo kan ayoyi. Malam Mansur, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka, Allah ya sanya alkhairi. Shi na yi sa'a da na ce sai gobe zan zo, to da ban zo na samu wannan abun ba. Kuma ina jin na san Malam Umar yana da ƙoƙari sosai yadda ya kamata, kuma ya zo ya dora kan wasu abubuwa daidai ne, amma dai ina son wannan sautin su ɗin, da Allah ya kayanka. Ya yi haƙuri ya ɗauki wani gu daban. Ƙur'ani na nan gabar da yamma, kudu da arewa, amma dai yadda aka ɗauko sautin su nan, da Allah a yi haƙuri Sai an kai zuwa ƙarshe insha Allah karim. Kada da sauran lokaci tukuna a gani za a kai, za a ji Allah ya yarda. Wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith. To haka Malam Mansur, wa kadhalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-Qur'ani insha Allah. Allah ya samu dace. Allah ya ƙara albarka. Gurin da za a tafi muna fatan a je lafiya a dawo lafiya. Na ji za a tafi umra ne. To Allah ya sa a je a yi ibada nagartacciya, karɓaɓɓen ibada. Allah ya sa a karɓi ibada. Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Babban abin da dama ni ya kawo ni, wancan lokaci na gaya masa an bani mota, amma ban gwada masa motar ba. To shine na zo in gwada masa kuma in gwada mu. Wani bawan Allah da mun yi tafsiri a can masallaci da aka buɗe, ya ga na taho akan abin da aka ake kira da. Muna cikin tafsirin sai ya fita. Da ya je dawo bayan mun kammala ya ce mun, "Malam, da kake zuwa?" Na ce, "Nakan zo da keke napep, amma su suka mai da ni gida." Ya ce, "Domin maganar ta kare." Ya bani masandi. Saboda haka duk girman motar kan nan an azas ne. Ya bani masandi da kibari sosai wanda ake ce mata German mistakes. Ya bani ita. Saboda haka duk girman motarsa Mercedes. Na gode ƙwarai, Allah ya kara muku albarka. Allah ya sanya alkhairi. Shi wa da Professor Mansur yana daga cikin jama'an da ya zama na idan alkhairi ya same ni nakan so in fara gaya musu. Wani sa'i, wani lokaci zan so in fara gaya musu kafin ma iyalan da ke gidana. Saboda tsakaninmu da shi soyayya ne ta gaske sosai. In kana jin ana magana alhamim, ba mahabba ba ce. A'a, yawwa, soyayya ce ta kud da kud sosai, ta mutum zai iya barin damuwar da yake ciki saboda ya maganin damuwar wani. To wannan shi ne abin da ke tsakaninmu da shi, ba abin nan ba ne. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara albarka, Allah ya sanya alkhairi. Yan social media da kuke kai sakonnin wannan abin, gaskiya dole mu fa addu'a fatan alkhairi. Allah ya saka muku alkhairi, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ƙara muku albarka. Na rasa yadda zan yi warware tsakanin tattaunawar Shekul Usaimin da Shekul Bin Baz akan su wayannan mutane. Shi malamin Baz, Allah ya gafarta masa, yana maganar cewa masu karantarwa su bi su lada saboda sai da suka karantar sannan suka samu abin da suka jefa. Shi kuma Malam Usaimin yana cewa dole a raba guda biyu, saboda mu a gidan mu kanta, su kuma su suka ɗiba suka yaɗa wa duniya. Allah ya saka muku alkhairi. Ko da kuke zuwa karatu, kar ki damu. Ko da ba kya ganewa ki zo. Ki zo. Ko da ba kya ganewa ki zo makaranta. Za ki gane wata rana. Malam Usaimin rahmatullahi alaihi yana karantarwa wani lokaci. Amma akwai wani tsoho da ke zuwa sai ya zauna. Can sai ya kama bacci. Sai wata rana Malam Usaimin ya ce masa, "Kai, ya kake bacci?" Ce, "Ba na gane me kake yi ne. Karatun kai na sama ne suke. To amma kakan zo," ce, "saboda waɗannan mutanen rahama tana sauka suna gurin. To ni ma ina son rahama ta sauka ina gurin." Har Malam Usaimin ya ce, "Na so masa karatu amma sai mun karatu." Allah ya samu dace. Allah ya ƙara albarka. Ina ganin na tsaya haka. To. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والله أعلم. السلام عليكم.
Allah, wanda suka rubuto tambayoyi ku yi haƙuri, in malam ya zo ranar wannan ya ku bashi zai amsa. Lokaci ya kure. Insha Allah.